To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci muke masa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Ali Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Haka wannan rana ma ta Alhamis, wanda ya daidai da 24 ga watan 4 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025. Muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Wannan rana rana ce wanda za mu sake kawo muku wato update, ko mu ce muku wato bayani akan wasan da ake fafatawa na mashin a jihar Katsinan Dikko, wanda haƙƙi ne a kanmu mu dinga kawo muku abin da ke faruwa a wannan wasa na mashin na mai girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina, Abdulkadir Andaje. Wannan wasa na mashin, kamar yadda muka gaya muku a wato shekaran jiya da muka yi wannan shiri, mun ce muku mutum shida suka rage, ɓangaren Jamus mutum uku, haka ɓangaren Gurmaɗa ma mutum uku. To a zuwa yanzu an sake zazzage mutum ɗaya a ɓangaren Jamus, Jamus ya zama saura mutum biyu, Gurmaɗa ukunsu suna nan a tsaye cir. To a cikin wannan shiri namu, shiri ne wanda ya kamata a ce mun tattauna da ɓangaren shugabannin wannan ɓangarori biyu, tunda su ɓangaren Kudawa, kamar yadda muka gaya muku da farko, an zazzage su, babu ko mutum ɗaya da ya rage. Gurmaɗa ne da Jamawa za su suke fafata wannan wasa. Haƙƙi ne akan mu mu lalubo ɓangaren Jamus mu ji daga bakin su ya suke kallon wannan wasa, sannan mu lalubo ɓangaren Gurmaɗa, shugabanninsu, su mu ji ya suke kallon wannan wasa, domin duniya ta ji ya suka ɗauki wannan wasa, ya za su ƙara wa 'yan wasansu ƙwarin gwiwa akan wannan wasa. To a kafin mu shigo ɗakin wannan watsa shirye-shirye, mun lalibi ɓangaren Gurmaɗa, mun gaya musu, wanda muka lalibi Alhaji Siraji Ɗakin Gari, kuma ya tabbatar mana cewa bara ya nemi umarni daga shugabansa na Gurmaɗa, Alhaji Yakash Ankari. Kuma haka muka lalibi shugaban Jamawa na ƙasa, Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu, wanda shi ma ya ba mu dama, ya ce to idan muka shiga ɗakin wannan shirye-shirye mu kira shi a wayar tarho. To a wannan lokaci, kafin mu shiga wannan ɗakin watsa shirye-shirye, na kirawo Alhaji Siraji Ɗakin Gari kamar yadda ya umarce ni, ce in bashi minti 2 domin ya nemi umarnin shugabansu na Gurmaɗa. Kuma haka na sake kiransa, na ya danna mun busy. To ba mu sani ba dai me ke faruwa, amma hakan ba zai hana mu ci gaba da watsa wannan shirye-shirye namu ba, domin a ka'idan mu ko shi mai mafaraucin labari, ko ka yi magana ko baka yi magana ba, shi labari ne a wajensa. Da haka mun ba shugabannin Gurmaɗa dama ko su yi magana akan wannan wasa ko ma kar su yi magana, ba zai hana mu abin da muke yi ba. Amma shi shugaban Jamawa na ƙasa, Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu, ya ba mu dama mu kirawo shi don mu ji ra'ayinsa akan wannan shiri. Ba mu sani ba menene uzurin ɓangaren Gurmaɗa, amma dai na kira wayar tafi da gidansu wa tafi da gidanka, wanda shi Alhaji Siraj Ɗakin Gari na kira shi da farko, na gaya masa, ya ce bari ya nemi umarnin wato shugabansa na Gurmaɗa. To a bayan mintuna kaɗan na sake kiransa, na ga ya danna mun busy. To ba mu san meye uzurinsa ba, ba mu san kuma meye dalilinsa ba. Amma yanzu za mu lalibi shugaban Jamawa na ƙasa mu ji ya yake kallon wannan wasa. Kamar yadda muka gaya muku dai, wannan wasa wasa ne wanda mutum biyar yanzu suka rage. Ɓangaren Gurmaɗa mutum uku, ɓangaren kuma Jamus mutum biyu. Ɓangaren Jamus akwai Dogon Messi, akwai Salaka Bahagon ɗan Najeriya. Ɓangaren Gurmaɗa kuwa akwai Dogon Koko Besse na ɓangaren Gurmaɗa, akwai Buhari Shagon Yalo na ɓangaren Gurmaɗa, akwai Bahagon Yahayan Tarasa shi ma daga ɓangaren Gurmaɗa. To masu kallo, wannan wasa na dambe na mashin, kamar yadda muka gaya muku, wasa ne wanda duk wanda Allah ya bashi nasara ya ɗauki wannan mashin, wanda yake bin sa, wanda ya ɗau na biyu, yana da kyauta ta ₦300,000. Haka wanda ya zo na uku ma yana da kyauta ₦200,000 a cikin wannan wasa. Haka duk wanda ya yi participating, wato ya ba da gudunmuwa ya buga wannan wasa ko an buge shi, Yana da kyauta ta naira 20,000. Masu kallo, ya kuke ganin irin wannan ƙwazo da wannan shugaban ma'aikatan gidan gwamnati na jihar Katsina, Alhaji Abdulkadir Andaje? Bai kamata a ce an yaba masa ba? Domin idan shugabanni na siyasa suna shigowa irin wannan wasa namu, kamar yadda kullum muke kira akan shugabanni su shigo wannan wasa domin wasan ya kai matsayin da ya kamata ya kai. To idan ana samun irin waɗannan shugabanni suna shigowa irin wannan wasa su ba da gudunmowa a jihohinmu da wasu wurare da ake fafata irin wannan wasa, to wasan fa za mu tsince shi a matsayin da muke so ya kai. Alhaji Abubakar Andaje, abin a yaba maka ne, abin a jinjina maka ne. Muna godiya da irin wannan gudunmowa da Alhaji Abubakar Andaje yake bayarwa a jihar Katsina, a gidan damben Aminu na Sandambe da ke jihar Katsina Dukko. To kamar yadda muka gaya muku, wannan wasa wasa ne wanda ake fafata a jihar Katsina, kuma za mu iya cewa ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Yanzu dai an sake zub da mutum ɗaya a Jamus, saura mutum biyu, mutum uku cir suna tsaye a Gurmaɗa. Waya kuke hange wannan mashin? Ba kwa ganin kamar ya doshi Gurmaɗa kuwa? Amma za mu tuntuɓi shugaban jamawa na ƙasa, wato Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu, mu ji daga gare shi, mu ji shin cewa ya kare ne tun yanzu. Su dai Gurmaɗa da alama ba mu san dalilin da ya sa suka yi ba mu dama ba na mu tattauna da su. Kamar yadda na gaya muku, mun nemi shugabanninsu kuma sun ba mu dama za mu yi magana da su, amma daga baya mun kira su sun ƙi ba mu dama. To ba za mu nemi Alhaji Baba Gambar 'yan Kuzu mu ji daga bakinsa, mu ji cin wannan wasa ya ake kallon wannan wasa, shin ya kare ne tun yanzu ko kuma dai ya yake kallon wannan wasa? Muna kan neman Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu, shugaban Jamus na ƙasa, a wannan shirin. Yanzu haka mun samu Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu a wayar tafi da gidanka a wannan shiri namu na mu tattauna. Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu, barkanka da wannan lokaci.
Alhaji Aliyu Muhammad, barka da yau, barka da fatan kana lafiya.
Duniya tana tare da kai, kana cikin wannan shiri namu na Matatar Gaskiya.
To alhamdulillah.
Kamar yadda ka sani, kana ku shugabanni ne a wannan wasa, kuma wasa ne wanda yake gwamnatin jihar Katsina tana bakin ƙoƙari wajen ta ga ta tallafa wannan wasa ya kai matsayin da kullum muke buri, muke kira da wasan ya kai. Kullum kiranmu shine gwamnatoci su shigo wannan wasa domin su ga sun kai wasan ya kai matsayin da ya wasan kokowa ya kai a duniya. To gwamnatin jihar Katsina tana bakin ƙoƙarinta wajen ta ga wannan wasa ya kai matsayin da ake so ya kai. Wani al'adar tamu ta gargajiya shine dambe kenan. Kamar yadda ka sani, shugaban ma'aikatan gidan gwamnati na jihar Katsina, Alhaji Abdulkadir Andaje, ya saka zankaɗe ɗan mashin wanda aka ana fafata wannan wasa yanzu haka, wanda ɓangaren kudu, arewa da gurmaɗa suka shiga wannan wasa, kuma zuwa yanzu babu kudawa, an kakkaɓe su. A Jamus kuma mutum uku, mutum biyu suka rage, Gurmaɗa mutum uku. Kafin mu shigo ɗakin wannan watsa shirye-shirye, mun nemi ɓangaren Gurmaɗa akan za mu tattauna da su, wanda muka nemi wayar Alhaji Siraja Ɗakin Gari, ya ba mu dama kuma ya ce zai nemi dama na shugabansa, amma zuwa yanzu mun kira wayar tafi da gidansa ta tasa kenan, ya danna mana busy. To ba mu san dalilin da yasa dai, ko baya son magana ne, ko kuma kila ko ya tsorata ne, ko tun yanzu ya ba da kari, ya ba da gida, ya ba da gari ne. Alhaji Baban Gaba da 'yan zan so ka gabatar da wa duniya sunanka.
To alhamdulillahi, Alhaji Aliyu Muhammad, da farko dai suna na Alhaji Muhammadu Gambo 'Yan Kuzo, chairman na jamawa na ƙasa baki ɗaya, wato Arewa kenan. Na yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da na samu wannan dama wadda zan tofa albarkacin baki na, kuma ka riga ka gama magana. Alhaji Siraja Kashiya da shi da Alhaji Yahaya Kashi an kare sun riga sun tsorata. Ina ga da haka wayar su bata tafi ba. Ko sun sanya shi a jirgi ne, oho.
Alhaji Baba Gambo 'Yan Kuzu, wannan wasa na mashin Da farko dai, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri, wanne yabo za ka yi wa shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina, Alhaji Abdulkadir Andaje, na namijin ƙoƙari da ya na saka wannan mashin domin ya ga wannan wasa ya kai matsayin da ake so ya kai?
To alhamdulillah, alhamdulillah, Aliyu Muhammad, a koda yaushe muna neman mutane irin su Alhaji Abdulkadir, wanda shine ainihin shugaban ma'aikata na jihar Katsina ko kuma kenan na jihar Katsina.
Na gidan gwamnatin jihar Katsina.
A koda yaushe muna neman irin su waɗanda ke za su ƙoƙari su tallafa ma wannan wasa, wannan al'ada tamu, domin ita kaɗai ce ta rage mamu a arewa.
Haka ne.
Idan muka samu jajirtattun mutane irin su, to wallahi tallahi wasan nan, kamar yadda ka san ana yin gasa a Nijar ta kokowa ɗin nan, hatta da kokowa muna nan muna shirye-shirye, in Allah ya bi idinin Allah sai mun dawo da ita a Najeriya.
Haka ne.
To kuma da goyon bayan irin su Alhaji Abdulkadir, Chief of Staff na Katsina State, wallahi tallahi to za mu kai duk inda muke so bi izinin Allah.
Haka ne.
To iyakar abin da za mu yi mashi fata alkhairi, Ubangiji Allah shi ƙara ba shi ƙarfin gwiwa, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka, Allah shi ƙara ɗaukaka, amin summa amin.
Haka ne. Alhaji Baba Gamban 'yan Kuzu, a matsayinka na shugaban Jamawa, ka ji yaran da suka rage a ɓangaren ka. Akwai Dogon Messi, akwai Salaka Bahagon ɗan Najeriya.
Kwarai.
Ɓangaren kuma abokan fafatawarka akwai Dogon Koko Besse, akwai Buhari Shagon Yalo, akwai Bahagon Yahayan Tarasa. Kaji wanda suka rage mutum uku a ɓangaren Gurmaɗa.
Gurmaɗa.
Da kuku uku ne ɓangaren ka, an cire, an ƙara cire mutum ɗaya shekaran jiya. Ya kake kallon wannan wasan, Alhaji Baba Gambo 'yan Kuzu? Kana ganin cewa za ku kai labari kuwa, ganin cewa yanzu kuku mutum biyu suka rage a 'yan wasan ka?
To, Aliyu Muhammad, alhamdulillah, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya. Ai ka san dama sha'anin wasa sai an rairaye a hidda gurori, a hidda garin tsaba. So yanzu an riga an rairaye an hitar da gurori, yanzu an kawo inda za a hidda garin tsaba. Kuma ina da yaƙini, ina da tabbaci, ina da ƙwarin gwiwa bi izinin lahi, bi izinin lahi, bi izinin lahi, da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Ka san ba ma Allah dole.
Haka ne.
Insha Allah, insha Allah, wannan mashin ɗin nan na mai girma Alhaji Abdulkadir, Chief of Staff na Katsina State, insha Allah yana hannun Jamawa ne. Domin yara na kowa ya riga ya san Dogon Messi yaro ne mai lokaci, kuma aka ce mai lokaci kiyaye mai zamani. Lokacin shi ne, zamanin shi ne, kuma ka san yana da zafi. Haka Talaka ba abubuwan 'yan Najeriya. Yaro ne mai kwazo, mai kwarjini kuma mai zafi. Insha Allah 'yan wasa na ka bani da wani fargaba, bani da haufi, bi izinin Allah sai sun kawo man mashin.
Alhaji Baba Gambo 'yan Kuzu, Gurmaɗa fa suna cewa wai ba a kai musu yaƙi. Wai su iyalan gundumi ne.
Alhaji Aliyu Gaban ka kwanan nan ba a daɗe ba, a gidansu aka sa mota, na je na ɗauki mota a hannunsu.
A birnin Kebbi ko?
A birnin Kebbi. Sannan maganar nan da nake maka yanzu haka akwai motar da ya rage, yanzu mun riga mun kakkaɓe su gaba ɗayan su, su 12 ne. Mu a kakkaɓe su, yanzu abin da ya rage dambe ya rage tsakanin mu da ni da Kudawa, da ni da Alhaji Tanko ya rage mamu.
Wanda ake fafata a jihar Sokoto.
Mun fitar da Gurmaɗa.
Na ce wanda ake fafata a jihar Sokoto ko?
Wanda ake fafatawa a gidan Tambuwal a Sokoto yanzu ya rage daga Alasan sai Junior Ramadan da a kudu sai Sha'aban da wane ne ne wannan, biyu a kudu, biyu a arewa.
Alhaji Baba Gambo 'yan Kuzu, kamar yadda na gaya maka, akwai Salaka a 'yan wasanka, akwai Dogon Messi. Wai wa kake so final ka haɗo shi a cikin wannan ɓangare na Gurmaɗa, Dogon Koko Besse da kuma Buhari Shagon Yalo da kuma Bahagon Yahaya? Wa kake so ɗan wasan ka ya fafata da shi a final?
Ai ni final ma ni insha Allah, insha Allah, Aliyu Muhammad, in ba hankali aka yi ba, final da Jamus da Jamus za a buga final. Saboda waɗannan duk na ɗauke su tarkace, insha Allah zan bi ta kansu.
Kana ganin Ba za su kai ma final ba kenan?
Ko da wa aka haɗa. Ba, insha Allah, bi idinillahi ba za su kai final ba, tun a semi final za quarter final da semi final za mu aje.
Dole ne a fafata final, dole ne mutum ɗaya nasu ya je final ai.
A to ai sai kaji ai Allah ce maka sai an rairaye a hidda gururi.
A hidda garin tsaba. In aka hidda da garin tsaba, babu mamaki ya kasance yara na su fito. Kuma abin da nake fata kenan, ya kasance yara na su kai final din da shi Sulaka Bahagon ɗan Najeriya da Dogon Messi. Wannan kuma sai mu yanke shawara yadda za mu.
A cikin waɗannan ɓangare na Gurmaɗa mutum uku, wa kake ganin ɗan lago-lago wanda kake ganin za ka yi masa ɗaukar karan mahaukaciya a final?
Wallahi dukkan su rakwasha ne, dukkan su kayan ruwa ne, kayan ƙari. Babu wani wanda nake da tababa a kan shi. Kai ka san zafin da ke ga a Dogon Messi, kai ka san zafin da ke ga Sulaka Bahagon ɗan Najeriya. Duk ka ga wasan su, to babu yadda za a yi maka haɗa su da waɗannan. Wannan yaron Buhari ne nake ganin ma zai ƙoƙari.
Alhaji Baba Gambo na 'yan kuzu, kamar yadda na gaya maka, wannan wasa wasa ne wanda a kullum kiraye-kirayenmu muna so gwamnati ta shigo ta yi namijin ƙoƙari yadda gwamnatocin ƙasashen Afirka nan suke yi a wasan al'adunsu na gargajiya. Mu ma haka muke so gwamnatoci su shigo, 'yan siyasar mu su shigo, masu hannu da shunin mu su shigo, su ga sun tallafa wannan wasa na al'adarmu na nan arewa, wasan ya kai matsayin da muke so ya kai. A matsayinka na shugaba a ɓangaren Jamawa, wani kira za ka ga masu hannu da shuninmu da 'yan siyasarmu da kuma masu madafun ikonmu?
Eh to, alhamdulillahi, kiran da zan yi ma 'yan siyasa da kuma masu hannu da shuni kuma da ma'aikatan gwamnati, yana roƙo gare su kamar yadda Alhaji Abdulkadir ya jajirce, don Allah don Annabi su ma su jajirce, domin wannan al'ada ita kaɗai ce ta rage mamu a arewa. Ita kaɗai ce ta rage mamu, to mu ne mata riƙon sa kai na kashi. Kuma ina kira ga al'umma, don Allah don Annabi, masu gidajen damben a cire hasada, a aje ta gefe, a cire wani abu, mu taru mu haɗu mu haɗa kai, ya kasance mu ɗaukaka wannan al'ada namu duk duniya ana ya kasance ana kallon ta, ko kuma ta zama abin alfahari, abin bugun gaba, abin ƙaho a wurinmu. So ina kira ga 'yan siyasa, amma ka san cewa kuma midiya kuna da ainihin abin da kuke takawa, domin yanzu ku ne ma ke yin aikin. Midiya suke yin aikin, suke tallata damben. Idan gwamnati ta shiga, za a san darajar midiya ɗin nan da ke ɗaukar su tana yaɗawa duk duniya tana gani. Ba a Najeriya ne kaɗai ake gani, yanzu ka zo a duniya ne ake gani. Domin ƙoƙarin da kuke, namijin ƙoƙarin da kuke, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah ya ba ku ƙarfin gwiwar da za ku ci gaba da irin wannan aiki. Kuma kiran da nake na ƙarshe, don Allah don Annabi, duk al'ummar duniya da ke gina, duk wanda ya san cewa ya isa, yana da hanyar da zai taimaka mana, ya kasance ya sa hannun shi, ba dole sai da kuɗin shi ba, a'a, bakin gwargwado, ko a takarda ya rubuta ya nuna mama hanyar da za mu bi wadda abin nan zai ɗaukaka duk duniya, ya kasance mun koma abin alfahari da shi, don Allah a taimaka mana. Ba ma kamar 'yan siyasa, ba ma kamar 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati. Kamar yadda na ce maka, har yanzu wallahi idan da za mu samu wannan mutum biyar irin kamar yadda bawan Allah na Alhaji Abdulkadir ya yi, to wallahi tallahi da abin sai abin ya koma labari, sai ka ji an ce ai mun gode Allah. Sai dai mu ma ya kasance ana gogawa da mu yadda ake gogawa da wasu ƙasashe.
Gaskiya ne. To Alhaji Baba Alhaji Baba Gambo na 'yan kuzu, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu, kuma za mu sake lalubar kakila idan aka zo final ko kuma dai a wani shirin wanda ba wannan ba.
To, kiran da zan yi kenan.
Kamar yadda muka gaya maka, mun lalubi ɓangaren Gurmaɗa da farko sun ba mu dama, to amma kuma daga ƙarshe suka nemi, wato suka ƙiyarda a tattauna da su, ko kuma dai mu san dalilin su ba, amma dai hakan ba zai hana kuma gabatar da wannan shiri ba. Wannan ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake so ya tattauna a wannan shiri namu, in dai ba za ka ci mutuncin wani ba ko kuma zagin wani. Alhaji Baba da Gambo nan kuzo, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu.
To Alhaji Aliyu Muhammad, na gode, kuma ya nema al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Ubangiji Allah shi kara haɗa kanmu, Allah shi mana maganin fitintunan da ke addaba ƙasar mu.
To amin amin.
Na gode.
Amin.
Na gode.
To masu kallo, kamar yadda kuka ji mu da Alhaji Baba Gambo na 'yan kuzu, shugaban Jamawa na ƙasa a tarayyar Najeriya, kuma ɗaya daga cikin masu ba da gudunmowa a harkar wasan damben gargajiya a Najeriya. Kamar yadda kuka sani dai, wannan shiri shiri ne wanda yakan ba da dama ga kowane ɓangare, kudu, arewa da Gurmaɗa.
Ba mu da gefe. Idan wani ma yana ɗaukar cewa wannan shiri shiri ne wanda na ci mutuncin wani, to ya kau da wannan tunani a kansa. Wannan shiri ne wanda ko da waye ka kowane lokaci kake da dama na ka faɗi albarkacin bakinka, ƙofa buɗe take. Sai dai kawai mu gaya maka sharɗa, mu gaya maka kuma yadda tsarin wannan shiri yake. To masu kallo, ku gaya mana a comment kamar yadda muka gaya muku dai, akwai Salaka Bahagon ɗan Najeriya, akwai Dogon Messi a ɓangaren Jamus, akwai Dogon Koko Besse, akwai Buhari Shagon Yalo, akwai Bahagon Yahaya a ɓangaren Gurin Maɗa. Wa kuke so final ta haɗo shi da waɗannan mutum biyu? Wa kuke so kuma ɓangaren Jamus ɗin final ya zo a fafata final da shi? Wa kuke so ɓangaren Gurmaɗa a fafata final da shi? Domin wasan ya burge 'yan kallo. Masu kallo, muna godiya da irin wannan lokaci da kuke ba mu. Idan kuma wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu sake lalubar ku domin mu sake ɗora daga inda muka tsaya. Kamar kullum, kamar yadda aka sani dai, sunana Ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi salam.